Gana ce ta yadda gwamnati ta kasa samar da tsaro mai ɗaurewa, wanda a duk safiyar Allah sai ka ji an ce an kai hari a wani ƙauye da ba sa damuwa da al'amuran gwamnati, ko da yaushe suna cikin al'amuransu. Amma tsaro da yake abu na wajibi ga duk wata gwamnati, sai ka ga an gaza samar da shi a gare su. Tambayar da wasu kan yi shine, wannan yana nuna cewar akwai gwamnati da ta damu da al'ummar ta kenan? Wakilin Musa na Malumfashi ya tabbatar da wasu mahara sun kashe Alhaji Muhammad Dikko Usman Mazoji, inda ya ziyarci gidan marigayin, ga kuma abin da iyalinsa ke cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa alhini khairan minha. Allah ya yi masarkin Hilani rasuwa. Dukka Usman Mazoji kenan. Sun shigo misalin ƙarfe 12 da minti 15 zuwa 20, sun bugi ƙofa da ƙarfi da bindiga suka bige da saboda bugu guda suka hide ni muka hangi haske saboda ba bi bacci ba. Bai yi minti 15 ba da dawowa daga Musawa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maryama yau ta mu ta ƙare. Kahin ya duro daga bisa gado yana durowa suna shigowa, kwanta dan ubanka. Kahin ma ya kai ƙasa suka dinga sakan mai bindiga sai da suka sake ta su takwas, sannan kuma suka bi shi da gatari suka sara mai ga wuya, sannan kuma suka sare mai hannu, duk sun tattake mashi hannu. Gwamnati ta taimaka mu. Ya ake so wai al'ummar musulmi ta yi yankin yan tumaki da inda aka kashe hakimi, gashi abu har ya gangaro mu har cikin Mazoji, an zo an kashe mu miji, ƴaƴa 22 gare mu, mu mata mu uku. Shin wai wa aka ban mu? Gwamnati tana ji tana gani a dinga kashe mu mazaje, ta da abin da za ta yi. Shin wai gwamnati ita ba ta da kayan aikin da waɗannan yan hilani ke da su? Kuma in suka zo suka illan nan babu wani wanda zai ce ga kalar su. Shin gwamnati sai ta sa ido? Wai gwamnati aikin mi take yi? Wa'annan hilani sun yi ƙarfin gwamnati ne? Ɗan jarida, sun yi ƙarfin gwamnati? Ka gaya man, sun yi ƙarfin ta? Wai mi take nihi? Mi take so da mu? Sai an kare mu, ba mu da kowa, ba mu da komi, shi kaɗai muka aje. Duk yawancin mu mamatan shi ba mu da iyaye, daga mu sai ƴaƴan mu, ƴaƴan mu su ne jigon mu. An zo an raba mu da gatan mu. Wai gwamnati ya take so ta yi da mu? Dan Allah dan Allah Buhari ya ce wani abu akan wannan al'amari. Ne ba da ɗauka alhakin 'yan sanda, 'yan sanda za su yi da su mutum akalla 30, 20, kowane zo da bindiga da makami, ɗan sanda ya zai da shi? Duk wanda ya ɗauki alhakin ɗan sanda ma da gangan ba a ba su kayan da ya kamata su yi abin da za su yi ba. A taimaka mu. Mutanen nan ba mu san su ba, mu san daga inda suke ba, kuma ba wani abu ya masu ba. Wallahi tallahi mijin mu ba azzalimi ba ne, kowa ya sani, ba macuci ba ne ba. Duk wanda zai ba da shaida shi zai ba da shaida ta gari. Dan Allah dan annabi, dan jarida, wa aka ban mu? Mu an ɗauke mu gata, yanzu Allah shi ne gatan mu. Ƴaƴan mu 22 ba wanda aka yi mu aure sai mutum ɗaya. Ƴan mata murtu ta gare mu. Dan Allah dan annabi a taimaka mu. Wannan ta'addanci a kawo ƙarshen shi. Ita kaɗai za ta iya yi da wa'annan mutane, kuma ta gwada ta kasa, ta gwada ba ta iyawa. Ya 'yan sanda za su yi da su ƙananan ƙwari? Dan Allah dan annabi, dan jarida, a taimaka mu.
Ya kuke da marigayi?
A ni yayana ne, ni ke bi mashi.
Wannan al'amari da ya faru, ya kuka ji a
Wannan ba ƙaramin abun alhini ba ne ya same mu ga dukkan mu dangin mu, kuma shine babba daga cikin mu. Bayan sun gama nan sun tafi sanya, sai suka haɗu da wasu kan babura guda biyu, suka harbe su, ɗaya suka kashe shi, ɗaya kuma suka gece shi, bindiga bai mutu ba, shi yana nan.
Da wannan al'amari ya faru, na san dole ya hankali ya riga ya tashi. Za ka iya tuna ko nan ba ya taɓa sa baki ne a cikin harkokinsu? Don wani lokaci an ce ba su da haƙuri sai su biyo mutum.
To, mu dai mun riga mun sani gaskiyar magana mutum ne mai taka tsantsan da kuma rashin kula ga al'amuran da ba su dame shi ba, kuma ba zalimi ba ne ba shi. Duk kuma abin da ya faru yakan yi na sasanci ne, yakan sasance al'umma shi, in ba su sasantu ba yakan tura a ofishin hakimi can su ɗauki mataki.
Ƙarshen rahoton kenan, Sani Shabi Malumfashi, Muryar Amurka daga Katsina.
To Allah ya ƙara tsarewa, ya kuma sa wannan ya kai ga mahukunta.